Assalamu alaikum warahmatullah. Jama'a, yau kwana guda da kashe mana 'yan uwa. Jiya na zo na yi bidiyo, bayan na yi bidiyon nan, mutane ya kamata a ce kun yi sharing, kun yi liking, kun yi posting wannan bidiyon, saboda wannan yakin da muke yi, sanatocin da kuka zaɓa da reps da sauran manyan ku shi ya kamata su yi, amma ba wanda zai iya yin wannan abu. Mu ne, okay, mu san darajar rayuwar mu, mu san darajar lokacin mu, mu san hatsarin da muke iya shiga ba kenan. To, ga wani magana zan ƙara yi. Yau kwana guda da kashe mana yan uwa, amma har yanzu mu ji an ce an ɗauki wani mataki ko an kama wani ba. An kashe DPO a Rano, kamin awa 24 an kama mutum kusan 30, waɗanda kuma zargi ne ake yi. Balle mu da muke da tabbaci, mun san waɗanda suka kashe mana yan uwa. Waɗanda suka kashe mana yan uwa sojoji ne. Har yanzu mu ji wani feedback daga rundunar soja ba, ba mu ji daga gwamnatin Najeriya ba, mu ji wani jaje ko tabbas. Kuma ba jaje muke jira mu ji ba, a'a, hukunci muke jira mu ga an yi, kuma a biya mu diya. An kashe muna mutane, ko last year an kashe mutane a Maradun, kuma shi ma irin wannan abun ne. A ce air strike, air strike sai a Najeriya? Ba za a air strike a Abuja ba, sai a Zamfara ko a Kaduna ko a Katsina? An kashe mutane a Uromi tun cikin azumi, kun kasa ɗaukan mataki, amma an kashe DPO, duka hankalin kowa ya tashi. To wallahi bala'in da kuke sa mu ciki, muna nan muna muku addu'a kuma Allah ya jefa ku ciki, wanda lokacin da zai jefa ku ciki ba sai kun rasa ta ina ne wannan abun ya zo. Daga ƙarshe ina kira da mai girma gwamnan Zamfara, mun san ƙoƙarin da yake kan matsalar tsaro, to dole ne ka dawo ka bincika, ka bi kadin mutanenka da aka kashe. Dole ne a biya mu diya, kuma dole a hukunta waɗanda suka kashe mana ƴan uwa. Wannan ita ce matsayin mu, kuma we need justice urgently. We need an urgent concentration. Kawai abin da zamu ce kenan. Kuma wallahi yanzu muka fara magana, wai kun taɓa jinini kenan, sai an ɗauki mataki. Yau za mu yi, an jima za mu yi, kuma wallahi za mu ɗauki matakin doka. Doka, duk abin da doka ta muna mu yi akan wannan abin da aka muna, wallahi sai mu yi. Kuma Allah ya isa, wayanda aka kashe Allah ya gafarta musu.
Ƙasar Rasha ta fara mai da martani kan irin abin da ƙasar Ukraine ta mata a Spider Web wanda aka aiwatar a ƙasar Rasha, ma'ana wadda ƙasar Ukraine ta kai hari cikin ƙasar Rasha, ta yi mata asara ta biliyoyin kuɗi. Yanzu fa ƙasar Rashan ta fara mai da martani, wanda martanin fa baya da daɗin ji balle gani. Jama'a, shin ko kun san dalilin da yasa wannan yakin ba zai ci ya cinye ba? Domin buƙatuwa ce ta wasu ƙasashe wanda suka tsaya tsayin daka ganin cewar za su yi amfani da Zelensky da kuma sadaukar da 'yan ƙasarsa akan ya faranta waɗancan 'yan ƙasar. Menene ra'ayin ku dangane da wannan?
Har yanzu dai mu jihar Borno ya kamata mu sani, wallahi tallahi ba wani minista ko wani makami da za a daura a gwamnatin tarayya domin ya taimaki Borno. Wallahi in ban da wannan gwamnan ba, kai hatta a 'yan Borno ma ban da shi wannan gwamnan, na rantse muku da Allah, wallahi babu wanda zai ɗauki 'yan Borno a matsayin 'ya'yansa ban da wannan gwamnan a halin da ake ciki yanzu. Ku duba irin ta'addanci da yake faruwa da aka faɗe shi tun kafin ya faru. Ta'addancin Marte fa da abubuwan da ya faru fa a cikin kwanan nan fa an faɗe shi tun kafin ya faru, amma an ki a ɗauki mataki, ƙarshe ma karyatawa aka yi. Yanzu gashi na abin ya faru, gwamna da bakinsa ya fito ya ce yanki na fa akwai alamun wayannan yan iskan za su yi dawowa, amma wallahi tallahi kai biris da shi, ƙarshe aka karyata shi akai. Muna ji muna gani karyata shi akai. Mu ne muke cikin jihar Borno, muna ganin wahalan da ake sha, muna ganin tashi hankalin da muke ciki, an karyata shi. Kuma gashi abin ya faru, bawan Allah na satin shi guda ɗaya, satin shi guda ɗaya a jeji yana yawo domin kawo ƙarshen ta'addanci, babu wanda ya taimake shi. Ku gaya mun waye guda ɗaya a gwamnati tarayya da aka turo don ya taimake shi? Idan suka dawo daga iyakacin cikin gari haka za su juya su koma. Meeting na banza da wofi dai muna gani, na banza da wofi.